Wane yake samun nasara, wane baya samun nasara. In aka ɗan fara ɗaya yana da alaƙa da wayannan abubuwan, amma idan aka dunkule yana da alaƙa da abu ɗaya ne tak, shine abin da ya zama maka jiki. Ko ka ce al'ada, al'ada shi yasa ka ce al'adatul ashar. A Hausan an ce abu ya zama maka jiki, wato ka yi masa sabon da ba za ka iya barinsa ba. Ya zama maka habit. To in dai kana son ka samu nasara a rayuwarka, to kana buƙatar ka san wannan bayani. Duk abin da kake so ka samu nasara a rayuwarka game da shi, to sai ka mai da shi al'adarka, ya zama maka jiki, ya zama maka al'ada, ya zama maka ada. Hakanan duk abin da yake illata ka a rayuwarka, in ka kula za ga ya zama maka al'ada. A binciken da aka yi an gane al'ada ita ce abin da ya fi tasiri a kan ɗan adam. Shi ya sa ma min ma'anid din akwai al'ada, addinu. Daga cikin ma'anonin addini akwai al'ada, yani min ma'anihi fil lugha. Bari an ba ku misalin al'adu don ku san irin tasirinsu. Yanzu harshe, Bahaushe, Bafulatani, Babarbare, Bayarabe, ai da harshe suke amfani da shi. Sun yi wa wannan harshen wani irin sabo ta yadda yanzu wani idan ka ce in ya kuskura ya Hausa daga yanzu a sallar isha'i sai an harbe shi, to wani sai dai a harbe shi, bai ma san lokacin da zai ba. Saboda me? Kawai saboda ya saba. Amma Bahaushen da yake Saudiya da ya tashi a cikin Laraba bai ma iya Hausa ba, ballantana ya saba da ita. Kun gane? Haka nan tufafi al'ada ce. Tufafin da wane zai sa a ga girmansa da mutuncinsa ya ji, kuma in bai sa ta ba kamar ba shi da wata kima. To wani idan ya sa ta, shi a gurinsa mutuncinsa ya zube. Yanzu ku ga a ƙasashen Turawa, a ƙasashen Laraba, sai ga limamin Juma'a da suit ya zo ya hau kan mumbari. Yanzu duk wanda ya kuskure ya zo nan garin ya hau da suit ya sallar Juma'a, liman aka ga zai sha mamaki. Kuma shi wancan yana jin cewa wata shiga ya ta kamala. Duk da nan ban ga mai babban riga ba, akwai babban riga na? Malam ko malama hadisi ba sa babban riga ne. Oke, gabarin tsaga ɗaya daga cikin manyan wani. Za ka ga ana zafi, kuma akwai yanayin da idan ba hakan yi ba sai a ga wai kamar ƙimarsa ta ragu. Shi ya ɗau wannan a matsayi ya saba, da haka ba ma ya jin nauyin wannan abu. Al'ada ce take sa yanzu Babarbare sai ya ana ba shi shinkafa da kaza, Fulani suna ba sai ya ce shi biski yake so ya ci. Ko ba washe ya ce shi ɗan wake yake nema, ko tuwon dawa. Ni lokacin da muka yi aikin hajji na ga mutanen da a kan su je su ci tuwon shinkafa ko ɗan wake, sai su kashe kuɗin da za su ninka kuɗin abincin kamar sau biyu ko sau uku. Ma'ana shi misali abincin riyal 5 ne, amma su iya kashe riyal 15 a kan su je su siyo. Ga fa shinkafa ga kaza, amma su ba saba da wannan ba. Shi ɗan waken nan shi ya saba da shi. Shi yasa aka ga ɗan Cana kuma sai ga yazo yana cin ƙwari a gabanka. A yi masa farfesun nanan masai da ƙwari ga su nan. Na taɓa zama da wani limamin Juma'a ɗan China, ɗakin mu ɗaya da shi. In ka ga abincin da suke ci, sai ƙarshen hanjin cikin kama ya kusa ya fito. Amma shi yanzu idan da zai zo ƙasar nan, ƙarshen ta farko abin da zai fara bincika ina Chinese restaurant yake, ina zai je ya samu abincin 'yan China. Kun gane wannan yana da ƙarfi sosai a rayuwar mutane ko? To haka halaye suke da ɗabi'u. Gaskiya tana iya zama maka kamar harshe ko kamar sutura, haka nan ma ƙarya. Wadatar zuci ko kwaɗayi, hasada Tana iya zama maka haka. Jarumta ko ragwanta tana iya zama maka haka. Sai ya zama halayya ta zama maka jiki ta yadda za ta illata ka. Yanzu duk maƙaryaci, illar da ƙarya take masa ta fi ƙarfin ka misalta. Mai gaskiya kuma tasirin da take a rayuwarsa ta fi ƙarfin ka misalta. Wannan a rayuwa amma, to idan ka zo a rayuwa addinance ma haka. Wani yadda ya saba da bacci, wani haka ya saba da ƙiyamun laili, ba zai iya bari ba. Wani ba yadda za a yi rana ta fito ta faɗi bai karanta Ƙur'ani ba, sai ya ji kamar bai da lafiya. Wani ko sai ya shekara bai karanta Ƙur'ani. An gane? Wani sai ya shekara bai karanta littafi ɗaya ba daga bango zuwa bango. Wani kuma kullum sai ya karanta. Don haka nan akwai buƙatar ka san, wato ka fahimci tasirin al'ada akan mutum da halayya da abin da ya zama maka jiki. Su kuma a dunkule za a iya kasa su kashi biyu: akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kuma kowa ya sani. Akwai halaye masu kyau, akwai halaye marasa kyau. Waɗanda kamar yadda ake cewa halinka shine jarinka. Halinka jarinka. Hali ɗaya sai ya kai ka ƙimma, hali ɗaya kuma sai ya kai ka haɗi. To shin ka gane, ka fahimci waɗanne halaye ne naka kyawawan da kowane ɗaya isa ya tallata ka a duniya? Ka gane halayen da suke kowane ɗaya zai iya ma, wato zai iya ma halaka ka? Kai a karan kanka ka san ko baka san haka ba? To yanzu za mu yi ƙoƙari mu san haka. Yanzu za mu kasa rayuwarmu kashi biyu: rayuwarmu ta cikin gida da rayuwarmu ta waje. Ma'ana yanzu abin da sana gaya muku wannan maybe bayan magariba, inda lokaci, zan gaya muku yadda mutum zai iya gina sabuwar halayya ta zama majiki ya saba da ita, da kuma yadda zai iya rusa wata mummunar ta'ada take wato ainihin illata shi a rayuwarsa. Matuƙar kana ɗauke da muyagun halaye da ɗabi'u, to wallahi ba ma wani ba, kai kanka sai ka tsine wa kanka kafin ka mutu. Sai ka samu matsala ba ta wasa ba. Duk wanda kaga ya samu matsala a rayuwarsa, yawanci za ga yana da alaƙa da wasu halaye da wasu ɗabi'u da sun zama masa jiki, ya kasa rabuwa da su. Duk wanda ka ga ya samu nasara kuma yana da alaƙa da wannan. Kuma za ka yi mamaki, ‘yan abubuwan da suke ‘yan ƙanana waɗanda baka taɓa tunaninsu ba, sai kaga sun zo sun dagula maka lissafi. Yanzu da za ku tambayi da daga cikin matan auren nan, za su gaya muku sun san matar da akan ya haƙuri ta cewa da mijinta ya haƙuri aurenta ya mutu. Wallahi. Wani akan ya ce da matarsa ya haƙuri, ya gwammace su shekara suna gaba. To ba wai ya haƙurin wani nauyi ne da shi ba, amma haka ya saba. Shi idan ya laifi baya ba da haƙuri. Akwai wanda in ya laifi baya ba da haƙuri. Sai abin ya zama masa jiki. Kun taɓa ganin wanda baya bai saba cewa da mahaifinsa baba ba ko baba ko umma ko wani abu, faɗa sunansa yake yi? Kun taɓa ganin mutum ɗaya? To za ku ga idan ya girma ya zama babba, ba iya saya musu suna. Idan zai ce musu baban ko baba, sai ka ga yana samun wata su'uba kawai saboda bai saba ba. Lokacin kiran sallah yayi, za mu tsaya a nan. Bayan sallah za mu yi minti kamar 30 haka. Sannan insha Allah ta'ala kenan idan muka yi wannan da za mu bayan kiran sallah, zai zama mun gama shimfiɗa, domin ba mu fara darasinmu ba. Bayan asuba za mu fara darasi immediately. Allah ya zo yi sallah asuba a nan, saboda akwai taron rufe daura, mu samu mu gama zuwa ƙarfe 7:30 haka. Amma za mu gama shimfiɗa sai kuma a zo darasin insha Allah.
Assalamu alaikum.